Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara ba da haƙuri a game da wannan taro da aka ɗaga shi zuwa 10 ga watan April, wanda da mun riga mun sa shi a 27 na wannan wata da muke ciki. Za a yi shi ranar Asabar kenan, wanda yanzu aka ɗan samu wasu 'yan dalilai da suka sa aka ɗaga, dalilai guda uku masu ƙarfi. Guda ɗaya dai wanda ya fi ƙarfi shine na su professor ɗin da za su taimake mu gurin tantance waƙoƙin nan, gurin tace waƙoƙin nan waɗanda za mu iya kaiwa gidan rediyo a saurara. Don dama mun ce za mu yi waƙoƙin nan ne za a kai gidan rediyo masu sauraro su tantance mana wanda ya na ɗaya da wanda ya na biyu da kuma wanda ya na uku. To saboda haka mun ɗan samu mai aka tsaiko da gurinsu don aikin mai aka waƙoƙin sun yawa. Ana so a yi abin a cikin wannan lokacin, amma wallahi abin ya tattara. Amma dai yanzu alhamdulillahi mun ɗaga zuwa 10 ga wata, kuma insha Allah muna sa rai daga wannan lokacin za a tantance abin nan, za a mai aka za a fitar da waɗanda suka ci wannan gasa, kuma waɗanda kamar yadda muka faɗa dai su masu sauraro su za mu je a fara samu, su za mu samu waƙoƙin nan su zaɓi mana wanda ya na ɗaya da wanda ya na biyu. Saboda haka duk wanda ya waƙan nan, ina ƙara duk wanda ya shiga wannan gasa ta waƙar Najeriya to ya je ya yi rijista, saboda rijistar nan ita ce muke da hope a kanta na duk wanda zai shigo ba za mai aka ce ba bara gurbi a ciki. Shine tunda ba mu lokacin da za mu ce za mu tsaya mu tantance mutane mu ce daga ina kake, amma hukumar tace fina-finai tana da wannan ƙofar guda ɗaya wadda in ka je dole sai an san daga ina kake, daga ina ka zo. Shine nake ma mutane fatan alkhairi, ina kuma ƙara ba da haƙuri akan wannan ɗan ɗagi da aka samu. Insha Allah muna fatan abin ya zama mana alkhairi. Allah kuma ya taimaki Najeriya, Allah ya ƙara ma Najeriya zaman lafiya da haɗin kai, kamar yadda muka sa na sa wannan gasa a matsayin haɗin kan Najeriya shine abin da ya fi komai muhimmanci. Zaman lafiya ta yafi komai a gurinmu. Saboda haka idan ba haɗin kai, zaman lafiya ba zai zo ba. Shi yasa na sa wannan gasa ta waƙoƙi ko kuma waƙa har da ma bidiyo na comedy akan maganar zaman lafiyar Najeriya kuma haɗin kan Najeriya. Na kuma gode mawaƙa, musamman 'yan uwana abokan sana'ata mawaƙa da suka yi tururuwa gurin shiga wannan gasa. Ina mana fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya taimaki Najeriya. Na gode.